ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم يا مسلمين. Yau mun kai Ramadana 28 ga watan tara, wato Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1444, wadda ya daidai da 19 ga watan huɗu, miladiya shekara ta 2023. Kamar yadda bayani ya gabata cewa yau insha Allahu idan muka yi karatu yau za mu dakatar, za mu huta, sai kuma bayan Ramadana, wato bayan sallah kenan. Kamar yadda aka sani dama duk ranar Juma'a a tsawon shekara mukan gabatar da tafsiri a wannan masallaci. Ranar Alhamis mukan yi hadisi na Sahih Muslim. Ranar Talata akwai littafi na aƙida da muke wadda na rubuta kowace Talata. To insha Allahu idan muna cikin rayayyu, waɗannan karatuttuka za su ci gaba insha Allahu. Game da sallan Idi kuma, kamar da na faɗa, kamar kowace shekara a inda muke a Gen Village, a nan za mu gabatar ƙarfe 7:30 insha Allahu muke sa ran da mu tsaye da sallah, in dai ba ruwa ba ko wata matsala. Insha Allah ƙarfe 7:30 mun riga mun sanar. Abu na gaba shine, kamar yadda kuka sani, yau ba mu karatu da la'asar ba, kuma dama na sanar cewa ba za mu yi ba saboda baƙinmu da suka zo daga NUC, wato National menene, University Corporation Commission, yawwa, Commission na University na Najeriya da suka zo, da kuma na delegate daga Maiduguri wadda muka yi affiliation da su. Alhamdulillah sun zo, an gama komai lafiya, sun tafi. To albishin da muke dama matasanmu waɗanda suke so su yi digiri akan wasu courses guda 10, musamman ma waɗanda suka gama higher Islamic ko suka yi NCE ko suke da diploma na Arabic ko higher ko amina Islamic studies, cewa yanzu ga dama ta samu, za su iya yin digiri a kayi Arabic, Islamic studies, har Hausa ma, waɗannan courses da English. Waɗannan courses waɗanda suke da languages ne, wato yare ne, mutum zai iya digiri a kansu. Akwai public admin, shi ma mutum zai iya yi. Akwai agric, wato abin da ya shafi fannin noma, shi ma mutum zai iya yi. Akwai business, ga sunan dai course guda 10. So insha Allah wanda yake so ɗansa zai yi ko shi zai yi, sai ya je makarantar mu nan da ke cikin gari, College of Education, ya nemi ƙarin bayani yadda zai samu ya shiga ko ya yi. Wannan su ne albishir ɗin da muke yi insha Allah. Kamar yadda bayani ya gabata kuma cewa yau ɗin nan insha Allah da mu dakatar da karatunmu, kamar yadda na fara faɗa a farkon wannan magana ɗin. Kamar yadda kuka sani, mu idan ƙarshen karatu ya zo ba ma wani biki har mu gayyaci mutane wai na rufe tafsiri ko na dakatar da tafsiri. Ba mu taɓa yi ba, kuma ba na jin za mu yi. An gane? Musulunci ba addini ne na yawan biki ba. Musulunci ba addini ne na yawan biki, komai biki, komai biki, komai biki ba. Yawan bukukuwa shi nan ta nan ne bidi'a take samu take shiga. Komai biki, komai biki. Bukukuwan da musulunci ya yarda da su ƙayyadaddu ne a musulunci, ƙayyadaddu ne. Sallah Ta azumi wadda za mu yi kwanan nan, da sallah ta lahiya, da kuma me Juma'a, su kenan. Yawa, amma yawan bukukuwa sun ce ba addini ne yawan biki ba, tara mutane ana biki sun ce bai abin da haka nan. Abin da malamai suke na gayyatar mutane wai har a cewa an rufe tafsiri, wannan wani sabon abu ne. Allah ya sauwaka. Manzo Allah ma iya rayuwarsa ma yana tafsiri, yana karantar da Qur'ani iya rayuwarsa, ba ma cikin Ramadana ba. Tafiya ne ta tafiya, yawan mutane wasu sun takaitu wajen fassarar Qur'ani wa cikin Ramadan kawai. A'a, manzo Allah iya rayuwarsa fassara Qur'ani yake iya rayuwarsa. Tunda da ce za a yi biki, to wace rana kullum zai zama biki kenan ko? Allah ya sauwaka. Abu na gaba shine akwai da na so in zo da littafi na 'yan ɗariƙu in karanta muku waɗansu taɓargaza tasu wadda suke yi a littattafansu don ku gane suwaye su. Shin da mu da su waye cancanci tsiye? Waye cancanci tsiye? Waye cancanci a yi muƙabala da shi don a gane gaskiyansa ko rashin gaskiyansa, kuma a fahimta da mu da su suke suwa suke wulaƙantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a littattafansu, kuma a rubuce, kai a maganganunsu ma. Ko da ke na maganganunsu kama yanzu akwai wasu 'yan tsarabobi da na zo da su wadda zan saka muku su za ku ji. Shin da mu da su wa yake girmama manzon Allah, wa yake mutunta shi, wa yake maganganu wadda in ka bi magana da ka samu babu ladabi, babu ladabi wa manzon Allah, kai hasali ma walakantar da shi ne. Yanzu nan da mu zo, akwai wata magana da wani shehi ya faɗa a Kano, ina jin ko sun gayyato shi ko daga Morocco ne nake jin ko daga Algiers ne, yake cewa duk ɗan Tijjaniya idan ya mutu, duk ɗan Tijjaniya idan ya mutu ba zai mutu ba sai ya ga manzon Allah. Duk ɗan Tijjaniya. Sannan kuma idan an sa shi a kabari, bari ku ji walakancin da suka yi manzon Allah. Wai an sa shi a kabari, manzon Allah zai zo da sahabbansa, da zo da sahabbansa kabari, su za su wakilci Shehu Tijjani, su za su wakilci Shehu Tijjani a wajen kare wannan ɗan Tijjaniya. Ko ba gane ba ne? Manzo Allah shi dai wakilci wane ne? Shehu Tijjani. Bari in saka shi abin nan, wani ne yake shigo mini. Cewa wai manzo Allah da sahabbansa Abubakar, Umar, Khulafa'ur Rashidin, Khulafa'ur Rashidin ba su ne Abubakar, Umar, Usman, Aliyu ba? To su za su zauna a kabarin da manzon Allah su wakilci Shehu Tijjani. Inna lillahi, su wakilci Shehu Tijjani wajen kare wannan dan Tijjaniya din, kuma dan Tijjaniya kowaye in ya mutu. Yanzu nan da Shehu Tijjani da manzon Allah waye gaba? Tunda manzon Allah da sahabbansa za su zauna, su wai za su wakilci Shehu Tijjani a wajen muridinsa. Duk tambayan da za a yi musu, manzo Allah ne da sahabbansa su amsa a madadin Shehu Tijjani, a madadin wannan dan Tijjaniyan da ya mutu. Dan saka muku za ku ji. Sai ga wani kuma yana cewa, wani shehin ɗariƙa ya ce duk ran tashin kiyama musulmi da su gane cewa asalin manzon Allah shine Allah. Allah gashi duk da saka da ku ji asalin manzon Allah cewa shine Allah. Gashi gashi su suke faɗa, su suke faɗa. Kuma waɗannan ba yi musu tsiye ba, ba mu ƙalubalance su ba, sai wanda ya ce a tsarkake Allah shine ko? Saboda duniya ta zama ta 'yan Tijjaniya, su faɗi abin da suka ga dama, su aikata abin da suka ga dama, ba mai mutu tsaye. Saboda ahli suna sun ja baki sun yi shiru, su ba sa kaiwa ƙaransu wajen hukumomi, ba sa magana. Har suka shimfiɗa taburma suka yi zaman su, su faɗi abin da suka ga dama. A lokaci guda kuma su ce idan wani ahli suna yi wata magana su ce wai a masa tsiye, har ma ba masa wasu na cewa za su yi tashin hankali, ko ba su ba, suna barazanan ta'addanci, barazanan ta'addanci cewa za su ɗauki doka a hannunsu. To ku ɗauka, su hukumomin su bar ku ku ɗauka.
Idan kwale-kwale ya nutse, ai yakan nutse da wanda ke cikinsa, ko ba ka bane? Shikenan, ku bar su, ku bar su. Bari saka mu kaɗan daga ku ji waɗannan maganganu nasu. Bari mu fara da mai cewa ran tashin kiyama musulmi za san cewa manzon Allah shine Allah.
Annabi shi kadai ne taska a wurin Allah, shi kadai ne taska a wurin Allah, kuma ya zama kasiman. Dukkan abin da ake bayewa duniya, Allah na ba annabi ne direct, sai annabi ya raba ya ba kowa. Wannan haka ma bayan Allah duka suka tafi. Ainihi annabi wane ne? Ainihi annabi wane ne? Da aka ce kiyama an ga Allah kuru-kuru, ba haka aka faɗi ba? Eh, to kiyama mutane za su san kaman annabi shine Allah.
Kun ji? Ran tashin kiyama ta su annabi shine wa? Annabi shine Allah ko? To wannan ita shaƙi da yan Tijjaniya. A duniya ma annabi Allah ne. A duniya ma annabi Allah ne. Sai sa kuke jin wannan magana da na yi, ai aƙidar su na taɓa. Sai sa suka haukace, suka rikice, suke ta ƙoƙarin shigo da gwamnati a ciki don ta kare menene aƙidar su. Ko ba ka bane? Suna so shigo da hukumomi su kare musu kafircinsu na cewa annabi Allah ne. Gashi ne da bakinsa kunji, gashi da bakinsa kunji, kuma dan Tijjaniya gashi a bidiyo kirikiri yake faɗan wannan magana, amma masa tsiye na mai da annabi Allah. Manzo Allah taɓa cewa shi Allah ne? Wannan aqidan kafirci ce, kuma ita ce aqidar su yake cikin rubuce a cikin littafansu, annabi Allah ne. Sai yasa ka ji da nace ba a neman taimakon manzon Allah, suka haukace. Ah, to in ba a neman taimakon manzon Allah ya shiga musiba, ina kuma sauran tarukuce? Ina sauran tarukuce? Sai yasa ga suka haukace, suka rikice, suke ƙoƙarin shigo da hukumomi. Ai ya walakanta manzon Allah, ai ya zagi. Aka zagi manzon Allah, aka ce me? Mu da muke kare shi tsawon rayuwarmu, tsawon rayuwarmu. To yanzu bari ku ji wani, bari ku ji wani kuma.
Wallahi su madal.
Ba zai fita daga duniya ba Batijjani sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وإذا دفنوه
Idan kuma aka binne shi, mutane suka tafi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Shehu Tijjani:
وذهبوا الناس، قال الرسول الشيخ: أنا وخلفاء أربعة
ni da sahabbai na guda huɗu khalifofin nan,
ننوب عنك في قبر تلميذك
mu ne za mu zama na ibanka a cikin kabarin almajirinka ya Shehu Tijjani.
حتى إذا حضر
Don Allah nan me suka rage wa manzon Allah? Kun ji?
Ba zai fita daga duniya ba Batijjani sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وإذا دفنوه
Idan kuma aka binne shi, mutane suka tafi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Shehu Tijjani:
وذهبوا الناس، قال الرسول الشيخ: أنا وخلفاء أربعة
ni da sahabbai na guda huɗu khalifofin nan,
ننوب عنك في قبر تلميذك
mu ne za mu zama na ibanka a cikin kabarin almajirinka ya Shehu Tijjani.
حتى إذا
Don Allah nan wannan magana da Shehu Tijjani da manzon Allah waye gaba? Shehu Tijjani ko? To kaga waɗannan ba musu ta tsiye ba, kuma a Kano yi wannan magana a wajen Alkarmawi, wannan ɗan bidiya ɗin nake ce muku abokin karatu na ne, a wurinsu aka yi. Cewa duk ɗan Tijjaniya kafin ya mutu Sai ya ga manzon Allah. Kuma manzon Allah da ya zo da shi, wai manzon Allah ke gaya wa Shehu Tijjani, manzon Allah ke gaya wa Shehu Tijjani cewa duk wani muridinka in ya mutu, da ni da sahabbai na kalifofi guda huɗu, Abubakar, Umar, Uthmanu, Aliyu, mu za mu wakilce ka ya kai Shehu Tijjani wajen kare muridinka a kabari. Kaburat kalimatan takhruju min
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا.
Wannan magana ta yi girma. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kaziba. Wannan magana ta yi girma kuma wallahi ƙarya ce. To me yasa ba musu tsiye ba? A Kano ba aka faɗa, ina gwamnatin Kano? An wulaƙanta manzon Allah, an mai da shi ba kowa ba, an ɗaukaka darajar Tijjani, an ɗaukaka darajar 'yan Tijjaniya, an wulaƙanta Abubakar, an wulaƙanta Umar, an wulaƙanta Usmanu, amma gwamnatin Kano baki ce komai ba, ba su ce komai ba. Wato 'yan Tijjaniya su ne 'yan gata ko su faɗi abin da suka ga dama, su yi wulaƙanci, su yi komai. Saboda halin suna sun ja baki, sun yi shiru, sun ƙyale, ba sa kaiwa ƙara, ba sa magana. Amma su da ke ba su da kunya, su samu ɗan wani guri wajen ɗan kamawa ƙanƙani inda suke so sa shubuharsu, su tada fitina. Yanzu wannan muƙabalar suka so a yi abocin nan, wallahi da an biye musu, wallahi jini da a zubar, wallahi tala da jini da a zubar. Ta ina da zu da jinin? Za su tafi da mahaukatansu wurin. In suka tafi da mahaukatansu, mu suka taba mu, za mu ƙyale su? Za mu ƙyale su? To Allah da iko gwamnati sai ta gano, da ta gano sai ta janye. To a har yanzu suna barazana wa gwamnati ce idan gwamnati ba ta yi wani abu ba, za su ɗauki doka a hannunsu. In kuna so yanzu don iya saka muku a nan, a saka muku ku ji? To bari ku ji, to bari ku ji, bari saka muku, bari saka.
فمن اعتدى عليكم، فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم، فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم، واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. عسى ربكم أن يرحمكم، وإن عدتم عدنا، وإن عدتم عدنا، وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا، وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا.
Wani ayan da gaba da malai ja dan fassara ta, yanzu bari saka muku wannan tukunna ku ji.
Amma yanzu mun je kotu muka ga an mai da abin shiririta, ba a kama su aka hukunta su ba, aka taka musu burki, aka ja layi, aka hana kowa zagi ba. Wallahi in muka fara ɗaukan doka a hannunmu, zaman lafiya kuma ya zo ƙarshe kenan, wanda kuma ba fata muke ba, kuma ba ma kira zuwa ga tashin hankali. Mu fara bin doka yadda ta
Saboda an kashe, an sa apply mode.
Daga abin da zai ci gaba, yana sace ne. Network da ya ci gaba. Bari mayar MTN gani ko.
Shimfiɗa sai in mun ga abin ya gagara ne. Duk wanda ya sake zagin Shehu Ibrahim, wallahi wallahi tallahi, mun rantse da girman Alkur'ani, har inda yake zagin, har masallacin shi za mu je mu ƙona, za mu je mu kama shi, za mu je mu yanka shi, mu masa kaca-kaca. In dai mutum ya zagi manzon Allah ko kuma ya zagi wani shehin mu, wallahi za mu ɗauki hukunci a hannunmu. Abu ya zama kawai yayi, mutum yana so ya yi suna sai.
Kun ji abin da ya faɗa? Ce duk wanda ya taɓa Shehu Inyas, za su bi shi har masallacinsa, za su yanka shi, za su kashe shi, za su ƙona masallacin. Kun san me wannan magana? Ɗan Ra'asul Jarima na Bauchi. Ta amma ka daɗe baka yi ba. Wani yaro ne fa ƙarami, wani wawa shashasha, bai san me yake yi ba. Tun ba haife ka wai yan uwan naka suke wannan barazana, har yanzu ba su iya yin komai ba. Ko ba wannan mahaukacin ya ce an gaggawa na abola shine ba, yau sama da shekara 30 me yayi? Wawa mara kunya. To zo ka yi mana. Don su ne ba suke wannan barazana, za su kashe, za su kona, da su mai, kuma jami'an tsaro suna jin su, suna jin su, suna jin su, suna wannan barazana. Wa kuke wannan barazana? Ku ne 'yan Najeriya, mu ba 'yan Najeriya ba ne? Ku maganganunku na kafurci ga sunan a hannunmu. Maganganunku na kafurci, maganganun kuma na zagin Shekul Islam Ibn Taymiyya, na ci musu mutunci, duk mun suna nan, mun yi haƙuri da ku saboda yancin ku ne, mun ƙyale ku. Kuma kai ne zaka ce za ku bi mutum mai masallaci, za ku yanka, da ku kona, matsayin ku na kusuwa, na kusuwa, na yan ta'adda ko na yan iska? Ko da yake ta'addanci ma sai mutum ya kai yake yi, yanzu sun isa su yi. Yan Tijjaniya ma matsorata, matsorata ne. In kun isa ku yi, wala in kun isa ku yi, ga masallacin, ku zo ku kona, da Allah ku zo ku, ba aboce ke, ku zo ku kona mana, ku zo ku kona, ku kashe din, ku yanka. Awa. Mu ga ku kuma za ku je gidanku da iyalan ku kwanta lafiya ko? Ku yi bacci kuna minshari ko? Shin wanda yake cikin jirgin ruwa, ana cike a cikin jirgin ruwan, idan suka bar mutum ɗaya ya huda jirgin nan, ruwa ya shigo, akwai mai tsira? Dukan ce za su halaka. To ku huda jirgin, ku huda, ku huda jirgin, don Allah ku huda. In kuma hukata ne, ku huda, ku huda don Allah. In dai kuma hukata ne, ba barazana kuke yi ba, ba haukan ku ta cika, don Allah ku huda jirgin, ruwa ya shigo, da mu da kuma ga mai tsira. Ku huda. Bari ku sake jin wata tabargazan, bari ku sake jin wata tabargazan, bari ku sake jin. Wani ne yake shigowa, wani ne yake shigowa. Idan kai disconnecting kuma ba dai ɗauka ba. Kira ne dole wannan.
Sannan Maulana Musha Abdullahi Kano ya zo ya cin hadisi ne, to su ne ma kawai. Ya ce Kur'ani ne, in Allah ya zance su ke duba wani wuri su gyara inda bai daidai ba, a aje shi daidai. Ilimi ne.
Kun ji abin da wani ya faɗa? Shehu Abdullahi Mai Kano ce idan Allah ya yi zance, su suke duba su yi wa Allah gyara. Inda ya yi daidai su yi maki, inda bai daidai su gyara ma Allah. Abdullahi Mai Kano fa yake faɗan wannan. Gashi yake faɗan. Suke yi wa Allah gyara. Amma wannan duk ba musu tsaye ba, ‘yan gata, ‘yan gata. Ƙaramin zindiki ne mutum ya ce na yi wa Allah gyara? Allah fa la mu'aqiba li hukumihi ba.
والله يحكم لا معقب لحكمه.
Idan Allah ya hukunci ba mai cin gyara, amma gashi ce su suna yi wa Allah gyara. In Allah duk zancen da Allah sai ya kawo musu, sun duba ina ne daidai, inda bai daidai ba su gyara ma Allah. To ka gani.
Mutanen da ba su raga ma Allah ba, ba su raga wa manzon Allah ba, duk walakanta suke ba, kuma su ne yanzu a Najeriya suke da bakin wai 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 ce wai wai ga wani wai wai ya taɓa wai janibin manzon Allah ba a masa hukunci. Dan Allah, mutane suna da kunya. Bari sake samu ku shi ku ji.
Kawai ka gane ko? Ranar da annabi ya gamu da Allah, sai annabi ya ce Allah ya tambaye shi wani magana, falan astati an ujiba, fa wada'a yadahu baina katafayya.
Komai annabi ne yake ba mu. Ya ba ni buƙata ta da Shehu.
Bari ku ji.
Ya ba ni wusuli na da Allah, ya ban wusuli na da shi, sannan shi ne ya bani arziki abadi, arzikin duniya da arzikin lahira. Duk annabi ne ya bani wasiƙan hali. Komai annabi ne yake ba mu. Ya bani buƙata ta da Shehu. Ya bani wusuli na da Allah, ya ban wusuli na da shi, sannan shi ne ya bani arziki abadi, arzikin duniya da arzikin lahira. Duk annabi ne ya bani wasiƙan hali.
Kun ji? Kun ji aƙidar su? Shehu ya ce duk arzikin da ya samu a duniya annabi ne ya bashi. To ko kafiran da wallahi ba sai da Allah ne ke ba, manzo Allah ne ke ba da arziki ba. Ko kafiran da wa yake bayarwa? To kun ji yan Tijjaniya, shehun su ya ce duk arzikin da ya samu duniya lahira manzon Allah ne ya bashi. To masu wannan aƙida, ka zo ka ci kana roƙi manzon Allah, ku kare lafiya da su. Masu wannan aƙidar, ka ci kana roƙi manzon Allah, mutumin da yake da aƙida, yake itikadi, ya kulla cewa duk arzikin da ya samu manzon Allah ne ya bashi duniya da lahira, ita ce ba aƙidar su. Aƙidan kafurci, aƙidan shirka, aƙidan wulaƙanta Allah, kuma su ne suke da bakin cewa wai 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 ai tsaye ma wani, har suna barazana ma gwamnati, suna barazana ma gwamnati cewa gwamnati dole ta bi ra'ayinsu, ta ɗauki mataki, in ba haka ba za su ɗauki doka a hannunsu. 'Yan Tijjaniya, kun daɗe ba ku ɗauki doka a hannunku ba, kun daɗe, kun makara, too late. Ya kamata tun jiya ku ɗauka. Kun ji wance, kun ji, kun san mai wannan magana? Alkarmawi ne fa na Kano, ce muku ɗaki lasu mai ɗina ne, shi ne ke wannan magana, shi ne kuma a Kano yake, kuma gwamnatin Kano ba ta yi komai ba. Amma daga can su Baba Impossible suka kunno wuta, suka samu mahaukatansu na nan Bauchi, suka haɗa kai, suka cusa wa gwamnatin Bauchi ta rusa wannan gurin. Daga Kano suka kullo, suka haɗu da 'yan bid'an nan da ɗan gargajiyan nan, suka kunna wuta. Amma ga maganganun da ake na kafurci, na shirka a Kano, ga sunan sun cika, ba su yi komai ba sai nan Bauchi, ko ba ka ba ne? To yanzu gwamnatin Bauchin ba ta yi koman ba abin da kuke so, yanzu ku muke jira kuma. A gwamnatin Bauchi kan ba ta yi komai ba, ba ta rusa masallacin ba, ba ta rusa makarantar ba, ni ba a kama ni ba, yanzu ku ake jira, ku mahaukatan. Ku ɗauki dokan a hannu, ku muke jira ku ɗauka doka a hannu. Kuma muna roƙon gwamnati da son samu in sun ɗauki doka a hannu, gwamnati ita kuma kar ta yi komai, ta ƙyale mu da mu da su. Gwamnati kawai ta zuba idanu. Yawa, a ɗan ba da sati ɗaya, sati biyu. Ka san wani lokacin gwamnati ma tana ɗan wannan tsiyan, wani lokacin sai ta ɗan zuba idanu, sai ta ɗan bari tukunna, sai mai jin jiki ya ji jiki sai ta shigo. Dan Allah, a yadda kuke buƙaci da ku ɗauki doka na bismillah ku ɗauka. Yawa. Daga Eh, me ce?
gabashi.
Duk wanda yake da irin wannan tsaraban ya kawo da mu saka za ku ji. Kunna, kunna.
Daga Kaduna ne.
Daga Kaduna ne. Eh, ni ma an turo mu shi.
Gabashi ya ce.
Eh, kunna. A ina kamar ina da shi ni ma dai, amma dai.
Eh, ai na kai na ga baya kusa ne ya sa ma.
To amma in ba ka haɗa da Bluetooth ba, ai ba ka yi connecting ba. To yi connecting da Bluetooth ɗin.
Eh, wannan ɗin zai ɗauka.
Zai ɗauka?
Gindin wayan ne.
Ai da muna so mu yi connecting da Bluetooth ne aje. Bari ka tura mun kawai, turo mun kawai, tura mun kawai yayi.
Bari in buɗe na wani connection.
Bari ni ma ina jin ƙila in samo shi ne.
Ana iya kamawa daban-daban. Ana kamawa. Shi ne sunan Bluetooth ne masu da. Yawa, ina jin shi ne wannan TGT. Shi ne TGT nan ba.
Eh to. Amma ni ma fa ina da shi fa. Ina duba na wannan, ina da shi fa kamar da a ciki. Yawa, ba kwai kana da shi ko? Ka turo mun kawai, ka turo mun shi. Yawa, gashi nan ina da shi ni ma. Ai kar ka rufe mana.
Ana saukar ƙasa ne da suka ɗan yi.
Da bari saka ka sa.
Na kai matsayin da nake jin motsin alkalamin kudura.
Wallahi ƙarya kake wallahi.
Ƙara bolin ɗinsa.
Alkalami da ake rubuta kaddara.
Taɓi.
Ƙara bolin ɗinsa.
Wajen ƙara bolin ɗin.
Gashi nan. Gashi nan. Sa. Na wayan kama na ƙure ne.
Na kai matsayin da nake jin motsinsa.
Ƙarya ne wannan.
In abin bai yi min daɗi ba sai in cewa Allah a canja, kuma a canja.
Makaryacin banza, makaryacin wofi. Wayannan ai ku ya kamata a kama a ɗaure wallahi.
In kuma kana son ka san idon ma'aiki da idon ka ɗaya ne, to fa akhlaq. Na kai matsayin da nake jin motsin alkalamin kudura.
Wallahi ƙarya kake wallahi.
Alkalami da ake rubuta kaddara.
Taɓi.
Na kai matsayin da nake jin motsinsa.
Ƙarya ne wannan.
In abin bai yi min daɗi ba sai in cewa Allah a canja, kuma a canja.
Makaryacin banza, makaryacin wofi. Wayannan ai ku
Kun ji abin da shehu yake faɗa? Wai ya kai matsayin da yana jin motsin alƙalami na ƙaddara kashe. Ya kai matsayin da, in ji shehinsu, yana jin motsin alƙalami da ake rubuta komai. Idan Allah ya rubuta abu, in bai yi ba sai Allah ya ce ma Allah goge, sai a goge, kuma a saurare su a goge ɗin. Ko gane ba? Ya kai matsayin yana jin motsin alƙalami na ƙaddara.
Albani yana.
Ya kai matsayin da yana jin motsin in aka yi rubutu na alƙalami na ƙaddara. In alƙalami ne ya rubuta wani abu da umarnin Allah, sai shehi ya ce masa Allah a rubuta wannan, a shafe wannan bai yi daidai ba, kuma Allah ya saurare shi ɗin a shafe. A gaji shehunansu, Allah ma ba su bari ba. Ka tura wani yanzu ko? Yawwa, a WhatsApp ka tura ko a to. Eh, gashi ya shigo. Sa.
Duk wanda yake son wanda yake son wanda yake son wanda yake son Shehu Abul Fatai, wallahi billahi.
Ka sa mana.
Duk abin da ya ɗebo, in dai akwai soyayyar Shehu Abul Fatai ko kuma soyayyar masoyan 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 Shehu Abul Fatai a zuciyarsa, to billahi allazi la ilaha illa huwa, wutan jahannama ta haramta a kansa.
Kun ji ko ba ku ji ba? Wanda yake son Abdul Fatahi ba shi ba, wanda yake son wanda yake son Abdul Fatahi, wato masa Abdul Fatahi in sun kai miliyan nawa, dukkansu wutan jahannama ta haramta a gare su. Son Abdul Fatahi kawai. To ko son Inyasi, yan tsakani da Allah waɗannan a musu ta tsaye. Ina suka samu wannan magana a musu ta tsaye? Wallahi yan Tijjaniya ba ku da kunya, ba ku san kunya ba. Ku da kuke da wannan dattin kazantar, ku kuna kuke ce wani ya walakanta Allah ko ya walakanta manzo Allah, wannan kazantan a gidanku ga shehunan ku suke irin wannan maganganu na kafurci, na shirka, na wulakanta Allah, na wulakanta addinin musulunci, na wulakanta manzo Allah da ya zo da addinin. Ku da kuke da bakin magana. Bari sake sa muku koje.
Son wanda yake son wanda yake son wanda yake son Shehu Abul Fatai. Wallahi duk abin da ya ɗebo, in dai akwai soyayya Shehu Abul Fatai ko kuma soyayya masoyan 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 Shehu Abul Fatai a zuciyarsa, to billahi allazi la ilaha illa huwa, wutan jahannama ta haramta a kansa.
Duk abin da ka ɗebo, kisan kai ne, zina ne, shan giya ne, luwaɗi ne, ko me ka ɗebo, in dai kana son Shehu Abdul Fatahi, wutan jahannama ta haramta a gare ka. Kaga wannan shi ya buɗe musu ƙofa suke damfaran mutane, suke cutar mutane gaban su gadi, saboda Allah mun ce musu, ko ba haka ba ne? To yanzu akwai barnan da ta kai wannan? Mai wannan kazantan a gidansa, wai kuma shine yake kira ga gwamnati wai ta kama wani, ta rufe masallacinsa ko ma ta rusa, wai ya walakanta annabi dan ya ce kar a roki kowa sai Allah. Ita ce ba kalman kar a roki kowa, ko ba shine mana magana ta abin ta kunsa ba, ko ba shi ba ne? Wallahi in ka dubi magana ta, abin da ta kunsa shine cewa kawai ba wani mai taimaka maka in ka shiga musiba sai Allah, kowa iyaka ta ba kenan. To akan wani suke cewa rusa masallaci. Ka wallahi yan Tijjaniya kun ba mu kunya, wallahi kun ba mu kunya wallahi. Ya kasa ki turowa ko? Eh, gashi, bari ku ji shi. Ai yau da mu ta sakawa, yau shi da mu ta sakawa. Sa bari ku ji, bari ku ji yan Tijjaniya, bari ku ji, ku yi shiru.
Ya ce duk wani mala'ika da zai zo ya tambaye ka kana dan tarikar Tijaniya, man rabbuka, wannan mala'ika bai da kunya, wannan mala'ika bai da kunya. Ya ce ko mari sai ka kashe shi da mari. Da ya duba idonmu, mu ne ake yi ma wannan tambaya, mu ɗan tarikar, mu ne wanda ake mana wannan tambaya, man rabbuka, man rasuluka. Mu irinmu ala fakhran, ba fariya muke ba, amma wallahi alhamdulillah mun gode. Eh, alhamdulillah, saboda mun samu Shehu Ibrahim. Eh, mun samu Shehu.
Wannan iskan ɗan ɗariƙa yana can kasan America.
Kun ji abin da ya ce? Ya ce mu 'yan ɗariƙan Tijjaniya mu ne za a mana tambaya a kabari a ce man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka. Ya ce wannan mala'ika da zai maka tambaya ka kashe shi da mari, bai da kunya. Da kaga ba su bar Allah ba, ba su bar manzon Allah ba, ba su bar mala'iku ba. Allah kansa ba su bar shi ba, manzon Allah ba su bar shi ba, mala'iku da ba sa saba ma Allah suke ce za su mare su, za su mari mala'ika mai tambaya kabari. Wannan kuma shine wai dai ci ai wani tsiye, mai wannan kazantan, mai wannan dattin, mai wannan rashin kunya, mai wannan maguzancin, mai wannan zindikancin, wai yana da bakin magana. Gashi ba a fili bidiyo ne, gashi ne ke wannan magana. Ce su yan ɗariƙan Tijjaniya, ya ce lafakar sun samu Shehu ya ishe su, Shehu su Shehu da Ibrahim ya ishe su. Sai za na ce muku wallahi Ibrahim ya ɓarnar da ya shuka, amma ya tafi ai ya tarar, ya batar da miliyoyin mutane suna bautansa, ya batar da miliyoyin mutane Ibrahim Yas. Allah ya batar da miliyoyin mutane, ya mutu ya tafi, ya bar mana fitina da musiba, ya raba kanmu. Kuma wallahi kaga maganganun da suke faɗa har cikin zuciyarsu haka take, sun yadda, wallahi sun yadda. Wani ya shigo ko da mu saka, Allah saka mai ta turowa, ita turowa, sai an ji, an yi ta ji, ita turowa.
La ilaha illa huwa. Ko da Annabi Muhammad ne, ne ba mu gashi da malam mai kiran uwa mu son shi. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Ko da annabi ne, ne ba mu ganka da, amma idan baka sallama da malam mai Kano ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, ko da babanka ne annabi, shi mutum manka. Kuma duk wani magana da nake.
Malam Abdullahi, me yake cewa? Najeriya ce ko da Annabi Muhammadu ne cikin ummanka, ko da Annabi Muhammadu ne, inda ba su gashi da malam mai Kano ba, ba ruwansu da shi. Inda baka sallama mai Kano ba, kaji suka ce ko Annabi Muhammadu ne da wada Annabi Muhammadu ya zo bai sallama mai Kano ba, ba ruwansu da shi. Ah, ba irin sa ne Abdullahi Inyas ba yace da Annabi Muhammadu ya taso daga kabarinsa, idan ya zo bai musu mubaya'a, bai yi Ibrahim Inyas mubaya'a ba, bai nuna da su Ibrahim Inyas ba, za su take wayan su wuce. Ko ba kai faɗa ba ne? Akwai wani kuma yi magana a Kano, yi magana kuma har yanzu ba hukunta shi ba, har yanzu kotu ma da aka ji an ma lalata da magana har yanzu ba zartar da masa hukunci ba. Oh, ku masu waɗannan kuma ku ne yanzu kuke magana, kuke zuga gwamnatoci wasu ɗauki mataki a kanmu ko saboda ba ku da kunya.
Saboda ba ku san kunya ba, ba ku da ta idanu. Ah, to gwamnatin ta biye muku, ta biye muku, ta biya muku bukatunku na son zuciya. A rufe masallatayyanmu, a rufe makarantarmu, a bar naku, a bar naku ku wala, ko ku yi shirkanku, ku yi kafircinku, ku yi zindiƙancinku. A ku ne 'yan Najeriya. Mukan ba 'yan Najeriya, mu ba mu da 'yancin addini, ko kuke da shi? A don wani ana nuna mana mu ba mu da 'yancin addini ba, ko ba abin da ke nuna ba kenan? Wallahi shine. Su ne masu 'yancin addini, su faɗi abin da suka ga dama, su aikata abin da suka ga dama. To amma ni ko da yake na san ƙila akwai wani matsala take damun su, su 'yan ɗariƙun yanzu. Me yake damun su? Suna ganin kaman Najeriyan jiya ita ce Najeriyan yau. Ban san cewa akwai canji ba. Ni ba yadda nake fahimta kenan. Suna ganin Najeriyan shekara 40 da ta wuce ko 30 ita ce Najeriyan yau. Kun san dalili? Shekara 30 da ya wuce da 40 da ya wuce, wallahi da irin wannan maganganu na barazanan suke sa gwamnatoci suke musu aiki. Sai su ce mu ba mu yadda ba, za mu ɗauki doka a hannu in ba hana su ba, in ba da haka aka dinga hana Izala wa'azi a wasu wurare da yawa. Sai sun Izala ta shirya wa'azi, sai kafin ranan sai kaga ko kwamishinan 'yan sanda ya hana, ko kuma da yake da wani girma a jihar ya hana. Saboda me? Wannan barazan suke cewa a ɗauki mataki, in ba haka ba za su ɗauki doka a hannu. To sun ɗauka yadda suka yi a shekarun baya, suka cutar da mutane, aka hana wa'azi, aka hana karantarwa, kai hatta a wancan shekarun gidajen rediyo wallahi baka isa kai amfani da shi ba, nan da nan za a hana sa karatunka. A nan Bauchi sau nawa ake hana sa karatuna a gidan rediyo Bauchi? Su wa suke sakawa a hana? Su ne, su ne. Har ma nake cewa, nake wani hasashe, nake cewa insha Allahu in ba mutu da ranmu, akwai lokacin da zai zo gidajen rediyo za su zama ba su da wani amfani ma insha Allahu, in dai a wannan karantarwar ne. Na ce Allah zai buɗe mana wata hanyar da kafar da tafi gidan rediyo. Na faɗi wannan magana saboda shekara 30. To yanzu karatunmu ko a sa a rediyo ko kar a saka, ko a sa a talabijin, a duniya ne ma take kallo, ko ba ka ba ne? Sai za bana gwamnatin jihar Bauchi abin da ta yi, mun sayi gidajen rediyo kamar guda bakwai, irin local station ɗin nan na FM, har mun kai kuɗi, kuɗin a jihuna na biya. Sai gwamnatin Bauchi ta ce a hana sakawa, a dawo mana da kuɗinmu. Wasu ma'aikatan gidan rediyon ma suna baƙin ciki, suna fushi, suke cewa malam, da kuɗin nan da kuke sayan wannan fili shi muke samu muke sayan gas, muke buɗe tashan mu. Gashi ita gwamnatin bata ba mu kuɗin ba, kuma ta ce mu mayar maka da kuɗi. Suna cewa tir da wannan. Amma mu lokacin da gwamnati ta ce a dawo mana kuɗin, nace ku dawo, aka kuma dawo, ban samu damuwa ba ko kankani. Nace alhamdulillahi, don an hana saka a local station, ai duniya ne ma take gani. Yanzu ba duniya take gani ba? Kaga an wuce wannan. To ya kamata 'yan ɗariƙu su fahimta cewa yanzu an wuce ku zuga wata gwamnati ko wani ɗan sanda ko wani barazana wai ya hana wannan karantarwa. Wallahi Najeriyan yau ba ta jiya ba ce. Amma su da daƙiƙancinsu suna ga wai a yanzu ma su iya zuga gwamnatoci, wallahi mun ba yi wa abu ba, wallahi za mu ɗauki doka a hannunmu, za mu ƙona masallaci, za mu kashe shi. A shekara 30 kun yi wannan barazanan kun ci, amma wallahi tallahi a yau ba za ta ci ba. Ku haƙura kawai, ku yi naku mu yi namu. Lakum dinukum waliya dini. Lakum dinukum, ku yi addinin ku mu yi namu, kamar dokan ƙasa ta bar. Amma wallahi yanzu ba wani jami'in tsaro ko ta gwamnati ta muku wannan aikin, babu ita, babu ita. Turo, turo, ka turo ko? Yawwa. Eh, ina mai ta sakawa, kai ta turo. Abdullahi, Allah saka maka. Yawwa, bari ku je kasa.
In suka kai biyu ba su fin biyu.
Gausu.
Su Samdani. Ma'ana duk wani roƙon Allah da halittu gaba ɗaya duk duniya suke yi, she ya sauka a zauren Gausu Samadani, shine Shehu Ibrahim, sannan ya kai kan annan Muhammad, sannan ya ciranta ya kai wurin Allah.
Kun ji? Duk duniya duk wani roƙon da ake yi, in yanzu misali ko kai addu'a ko, to ba zai je wurin Allah direct ba, sai ya sauka a zauren Shehu Ibrahim Inyas tukunna, Daga nan kuma sai a kai wajen manzon Allah, daga wajen manzon Allah sai a kai Allah tukunna ya karɓa. Gashi, gashi shi ya faɗa. Gashi, bari sake, bari ku ji.
Shehu Ibrahim yana cikin matsayin Gausu Samadani, mai taimako a Samadani wanda ke abin nufin kowa shine.
Kun ji? Ba za sake maimaitawa. Cewa Shehu Ibrahim shine Algausu As-Samadani. Ba muna cewa Allahu Samad ba? To shine As-Samadani, abun nufi da buƙata. Kowa buƙatar sai ya kai wajen Shehu Ibrahim Inyass tukuna kafin ta biya a duniya. Kowa yanzu duk bukatun ku ba a ta biya sai ya je zauren Shehu Ibrahim Inyass tukunna.
Ya karasa.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب.
To sai ka tura mana, ka tura ma ba yana
أجيب دعوة الداع إذا دعان.
To ai malam, su wannan aya ai ba su yarda da ita ba.
Sun kare ta Qur'ani.
Ayoyin Qur'ani ne suka karyata?
Wallahi.
Duk maganganun sun kace da kawo su da Qur'ani, ai condemn ne. Ai condemn ne. Magana wai za su alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i za da aka tsaya mana. Magana cewa wai za su alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i za da ani fa laysa juwi wal yawmi, ai bana bata taso ba. Cewa bayan na suka tambaye ka ni kai tsaye kawai dan amsa, sai na ruwansu da wannan. Sai ya je zauren Shehu Usman Ibrahim Inyass tukunna. Idan ya sa masa stamp, in bai sa masa stamp ba to addu'an ka banza ne, ba za ta karo ba. Wannan fa ita ce aqidar su game da Ibrahim Inyass. Waɗannan ba a musu tsiye ba. Bari ku sake jin sa, bari ku sake ji.
Suka kai biyu ba su fin biyu.
Muna ƙara golin.
Gausu Samadani. Ma'ana duk wani roƙon Allah da halittu gaba ɗaya duk duniya suke yi. Zauren Gausu Samadani shine Shehu Ibrahim. Sannan ya kai kan annan Muhammad.
Sallallahu alaihi
Nan ya ciranta ya kai wurin Allah. To Shehu Ibrahim yana cikin matsayinsa Gausu Samadani. Mai taimako a Samadani wanda yake abin nufin kowa shine.
Abin nufin kowa.
Ko ba ku ji ba? Shine a samad, abin nufin kowa, Shehu Ibrahim Inyass. Duk addu'an da kuka yi sai ya sauka a gurinsa tukunna. Daga nan sai a je wajen manzon Allah. Daga nan sai a kai wurin Allah ya karɓa. In bai bi ta zauren Shehu Usman Ibrahim Inyass ba, to addu'an ka banza ne. Masu wannan aƙida wai su ne yanzu suke cewa ayo wani tsiye. Masu wannan aƙidar. A idan saka, idan saka, ai mun dinga sakawa kenan. Ai yau kan ai fatahu ne.
Shehun namu Aliyu Cisse. Shehun namu Aliyu Cisse. Ya Abubakar Tota. Jibiri ma. Yace shehun namu Jibiri ma. Yace Aliyu Harazimi. Yace shehun namu Abul Fatihi. Yace Abdullahi Mai Kano. Yace Abdullahi Mai Kano. Yace wahadatul wujudi ne muke nufi. Allah Allah ne, Allah Allah ne. Wahadatul wujudi ne muke nufi. Allah Allah ne, Allah Allah ne. Farkon nan ma Allah ne kuma
Markus ɗin nan ma. Kun ji? Markus ɗin ƙarshe suka ce Markus ɗin nan shi ma Allah ne. Kaji ya dinga kaga wanda ya dinga irga shehunansu. Nan wannan wane ne, Anas Tawfiq ne yake sharhi. Kun ga ya dinga irga shehunansu, Abdullahi Mai Kano, Shehu Jibrila, ko gane ba ne? Aliyu Harazimi shi ma Allah ne, Abul Fatahi shi ma Allah ne, ko gane ba ne? Yace kai Markus ɗin nan shi ma Allah ne, kai kowa ma Allah ne. To kun ga waɗannan su ne wasu ke ci ai wani tsiye don Allah. A wurinsu kowa Allah ne. Gashi a bakin almajiransu waƙa suka yi. Kai ga ɗan anti ma an masa waƙa kan cewa su ma kowa Allah ne. Bari saka muku ji, akwai na ɗan anti, bari ku ji shi.
Abin nan akwai aya ɗaya.
ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا.
فالحكم لله العلي الكبير.
Ina so da in samo na wannan na
Na ce sayin namu da antima shi ma. Na ce sayin namu da antima shi ma. Na ce sayin nawa da antima shi ma. To ni ma mai man kai ma. Allah ne kowa, Allah ne kuma ni ma. Allah ne, Allah, Allah ne, Allah. Allah ne. Na ce sayin namu da antima shi ma. Na ce sayin namu da antima shi ma. Na ce sayin nawa da antima shi ma. To ni ma mai man kai ma. Allah ne kowa, Allah ne kuma ni ma. Allah ne, Allah, Allah ne, Allah. Allah ne, Allah.
Kun ji su ko? Suka ce shi dan anti shi ma Allah ne. Kai kowa ma Allah ne. Kai shi ma mai waƙan shi ma Allah ne. Kai komai ma Allah ne. Billahi allazi la ilaha, wannan ita ce aqidan yan Tijaniya. Kowa Allah ne. Duk malamin da bai bayyana maka haka ba, wallahi munafiki ne, munafurci yake yi. Amma ita ce aqidar. Ai Dr. Ahmad, Allah ji kansa, ai ya faɗa. Yace haka abin yake. Laifin waɗannan yaran shine bayyanawa. Sun bayyana sirri, amma haka yake a haƙiƙanin haka yake, kowa Allah ne. To waɗannan dan ba su da kunya, su ne hada su iya cewa wai an walakanta manzon Allah, an walakanta Allah, wai a tumi mutane.
An turo wani wanda yake ci da sha azumi wurin da shi yau.
To ai da ka ga mu zan buɗe kawai, ka ga mu ai ni ne dan buɗe ai. Yawa. Daidai ina wanne kenan kuwa?
Bari zai buɗe, zai buɗe.
Nan fa labarai daga Bauchi ka kawo ne. A me aka turo a WhatsApp ne? Aka bari kawai. To ai shikenan dan buɗe, bari gani. Waye kai ne ka turo kowa? To Munzila, na gani, na gani, yawa to.
Allah wai mu gaya muku ababen da ke bata azumi. Duk wanda ke gaba da Shehu Ibrahim ya bar azumi. Ci da sha bai bata azumi. Ka manta mani ya fito maka bai bata azumi. Amma idan kana gaba da Shehu Ibrahim Nyass, ka bar azumi ka futa. Allah wai bai karɓan azuminka. To Allah wai mu gaya muku ababen da ke bata azumi. Duk wanda ke gaba da Shehu Ibrahim ya bar azumi. Ci da sha bai bata azumi. Ka manta mani ya fito maka bai bata azumi. Amma idan kana gaba da Shehu Ibrahim Nyass, ka bar azumi ka futa. Allah wai bai karɓan azuminka. To Allah
Kun ji?
Wai mu gaya muku Ke bata azumi.
Kun ji?
Duk wanda ke gaba
Gaba da Shehu Ibrahim Nyass kawai yana bata azumi. Ka daina azumi ne kana gaba da Ibrahim Nyass.
Ci ko sha kuma duk baya kare azumi.
Ci da sha ko bai kare azumi a wurin su, in ji yan hakika. Dan ka ci ka sha, azumin ka bai ɓaci. Amma in kai gaba da Shehu Ibrahim Nyass, to azumin ka ya karye, ka daina azumi kawai. To ka ji mutanen ka, ka ji su, ka ji su. Amma yanzu wannan ba faɗa ne da musulunci ba? Ci da sha yana ɓata azumi a musulunci, suka ce bai ɓatawa. Ibrahim ya suka ce kuma gaba da shi yana ɓata azumi, ka daina ma. Don Allah, wannan me suka rage wa musulunci? Ka Allah sawwaka. Allah bari zan duba, zan duba. A yau kan mun dinga saukewa kenan, ku bari.
Fassara musu. Zalikum bi annahu idza du'iya Allah
Ka bar wannan tukunna. Yana download ne.
Download pen.
Wa rasul Allah. Idan ganin manzo Allah ya tsere muna ba mu haɗa zamani ba, to duk wanda ya ga malam ya ga manzo Allah.
Kun ji? Don saka mu da mai ya ce idan ganin manzo Allah ya tsere musu saboda ba su yi zamani da manzo Allah ba, to ga malam in ka gan shi ka ga manzon Allah. Ya nuna Abdullahi Mai Kano, gashi bari saka muku ji. Bari saka muku ji.
Takbir.
Don
Kenan wa rasul anbiya. Idan ganin manzo Allah ya tsere muna ba mu haɗa zamani ba, to duk wanda ya ga malam ya ga manzo Allah.
Kun ji? Suka ce saboda su haɗa zamani da manzon Allah ba, idan ganin sa ya tsere maka baka samu ka gani ba, to ga mai Kanon ka gan shi ka ga manzon Allah. Akwai wulakancin da ya wuce haka? Baƙiƙirin ɗan Ghana gashi nan tsoho, a wai ganin sa man ka gan shi ka ga shi manzon Allah ne. Masu wannan dattin a gidansu, masu wannan kazantan ba a musu tsiye ba, wai mu ne ake ci a mana tsiye saboda 'yan Tijjaniya ba ku da kunya, ba ku da kunya, ba ku da kunya. Kun mai da magoya bayan ku mahaukata, suna ɗaukan maganan ku kuma ku makareta ne. Wani ma ya sauka ko? To.
An samu shehu, to an samu duniya, an samu lahira, ba abin da aka rasa.
Inna lillahi wa inna
An samu barzahu.
يوم القيامة.
Ranar kiyama ka same ta.
كل ما يسمعوه.
Komai abin da ake ji ɗin nan a kiyama ko ake ji a martabobi.
إذا وصل الإنسان باب الشيخ.
Idan bawa ko muridi ya isa ƙofar shehu, ya samu duk wancan martabobin, kare je wani waje, kare nemi komai, ya tsaya a wajen kawai.
وجد كل هذا. عباداتنا كلها شكر لله.
Duk ibadar da muke yi mu almajiran shehu, to muna gode wa Allah ne da ibadan, ba muna kwadago ne in mun yi a biya mu ba. Dan mun samu Shehu Ibrahim ba mu da buƙatar kwadago.
نحن محمديين.
Mu Muhammadawa.
Kun ji abin da ya faɗa?
Kaburat kalimatu.
Su tun da sun samu shi Ibrahim sun samu komai, ba su je wajen kowa ba, har wajen manzo Allah ba za su je ba, su ya ishe su. Duk wanda ya samu shehi ya samu komai duniya da lahira. Wallahi da wannan ne aka batar da mahaukata jahilai. Ko ba dai ba ne? To an can ka same shi ka samu komai. In ka je wajen wani ma bara ka je, in ka je wajen manzo Allah bara ne. To wanda yake tare da Shehu Ibrahim Inyass kuma baya bara, ya fi ƙarfin bara. Zuwa wajen manzo Allah ma bara ne a wurin su. A ai to a nan ka sun warware kansu mana kenan, a nan kaga ba roƙon manzo Allah. To ai ka dubi abin da su ce ka da warwara ne. A wani gurin ce manzo Allah yake bayarwa, wani gurin ce Ibrahim Inyass yake bayarwa. Ai tuka da warwara ne, dama haka ƙarya take. Ko ba ka ba ne? Wani lokacin su ce manzo Allah shi yake bayarwa, ba ɗazu mun saka muku ba. To sun ce kuma kar ma a je wurin sa, a je wajen shehu kawai. Zuwa wajen manzo Allah bara ne, kuma wanda yake tare da shehu Ibrahim Inyass baya bara. To ya ka gani? Shi kuma da ɗazu da aka saka yake cewa komai ya samu da arzikinsa da komai annabi ne ya bashi. To wani zaka ɗauka? Allahul musta'an. Wallahi irin waɗannan ka gani wannan tabargazan muna da su bila adadin, ba za mu iya irga ba, ga sunan bila adadin nasu, bila adadin. Kuma su ne wai Abdullahi, ka gama turowa? Eh, ka san network ɗin yana ɗan fluctuating.
Kawai ne tabbatarwa nake so in yanzu.
Samun samun
Amma nake son in tabbatar maka da ire-irenka shine wallahi tallahi billahi billahi allazi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha, wallahi duk ɗan ɗarikar Tijjaniya su shiga aljanna, ko suna so ko ba sa so, wallahi dukkan su sai sun shiga aljanna. Ka ji shi daga bakina. Assalamu alaikum.
Wallahi ta
Kun ji abin da wani ya faɗa? Ya ce wallahi tallahi duk 'yan ɗariƙar Tijjaniya ko suna so ko ba sa so sai sun shiga aljanna. To kun ji su, ko ba sa so sai an saka su da ƙarfi. Manzo Allah ya taɓa cewa sahabbansa duk za su shiga aljanna ko suna so ko ba sa so? Manzo Allah ya taɓa da haka? To da kun ji mutanen naku, kun ji su, su ne masu ce a yi tsiye, ko ba su ba ne? Wannan fa kaɗan ne da cin taɓargazarsu da take yawo a duniya, gashi nan a social media ana kallo. To yanzu ku gwamnatoci kun ji aƙidunsu, kun ji abin da suke faɗa. Yanzu ya rage ku ƙyale su, ku ce mu ne za ku yi mana tutse, ya rage naku, ya rage, ya rage. Kun da ji aƙidunsu, gashi duk mun saka mu kaɗan daga ciki.
Kaɗan daga ciki ne wannan taɓargazansu. Amma mu ba mu ci a musu tsiye ba, ba mu ci a rusa masallacinsu ba, ba mu ci a rusa makarantarsu ba, ba mu ci a kama kowa ba. Mun bar su da Allah, Allah da ya halicce su suke saba masa, shi zai kama su ba mu ba. Wa ma alal rasul illa al balag. Aikin annabi kawai ya isar. Mu iyakanmu mu ci abin da suke yi ba daidai ba ne, shirka ne, kafurci ne, amma ba mu taɓa ce a auka musu ba ko a kama su, a'a, mun basu da Allah. Amma yanzu sun zo suna kame-kame, dan kame-kame ne wannan da shubuha, suna cewa an zagi manzon Allah. Wannan kalma ma ka faɗa wa manzon Allah ka ce an zage shi ba wulakanci ba ne? Ai wulakanci ne ka ce an zagi manzon Allah, wulakanci ne. Kalman zagi ka ce an zagi manzon Allah, kalma. Na'am, guda biyu sun shiga ko za mu yi ta sakawa turo.
A wurin Kirista ko su kaga ba musulmai ba ne, ba san ba musulmai ba ne balle su san Mahadi, ko ba haka ba ne? Eh, ba su da Mahadi ba dan ba musulmai ba ne balle su da Imam Mahadi, amma sun san Isa na san kuwa, ko sun san Isa na zuwa. To a wurin Kirista kenan ni ne Isa, ko ba haka ba ne? Ni ne Isa a wurin Kirista dan ba san Mahadi ba su. Eh, ba su yarda da musulunci balle su yarda da Mahadi. A wurin musulmi su ko wanda ba 'yan ɗariƙa ba, ba 'yan faila ba, su ko sun san Imamu Mahadi. Duk musulmin duniya da an ce mai Imamu Mahadi al-Muntazar ya sani.
La shakka.
Ko su ko 'yan ɗariƙa Tijjaniya, 'yan faila, su suka san gausi. Kina waɗanga mukamai duka ni ne bisa gare su.
Me duka kenan.
Sako na zuwa ga al'umma su ba da gaskiya, ni ne gausan zamani ga yau, ni ne na hukuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko na zo akwai aikin da aka bani wanda ya raba mutane, yadda kowane manzo ya zo to zai zo da abin da zai ƙarar da mutane. Kowane wali ya zo zai zo da abin da zai ƙarar da mutane. Na dai gaya muku babban aiki na la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Kina duk musulmin duniya ya ji zakirai na sun shigo da la ilaha illallah, la ilaha illallah ya Muhammadu rasulullah, la ilaha illallah ya Muhammadu rasulullah, la ilaha illallah ya maulana rasulullah.
Kun ji wannan da ya cika ya batse, ya ce shi ne gausun zamani, shi ne Annabi Isa, shi ne Mahdi duka. Ya ce yanzu ya hau kujeran manzon Allah. Ɗan Nijar ne, ɗan Tijjaniya. Ga ma hoton Ibrahim Yas tare da shi. Da ya cika ya batse ya ce shi ne Mahadi, shi ne Annabi Isa, shi ne gausun zamani. Kai ya hau kan kujeran manzon Allah ne ma shi yake kanta yau. Amma kaga wannan ba masa tsaye ba. Wannan tabargaza a tambaye shi wannan mukamin waye baka su, ina ka samo su, amma babu. Saboda ɗan Tijjaniya ne, ɗan faila ne, ya faɗi komai abunsa. Kuma ƴan uwansa Tijjaniya suna jin sa, ba ta ce komai, munafukai ba ta ce komai, su fito ma su yayi tabargaza ma ba sa faɗa. Wala ba sun yi magana? Oh, they kept silent, ba ruwansu. Daga ahli suna yayi wata magana, su ɗauke ta, su karkatar da ita, su lankwasa ta, su yanke ta, su kai su inda suke so don su haɗa shi faɗa da jahilai ko da gwamnati. A yanzu abin da suke ke ne rage musu, su haɗa mu faɗa ko da jahilai ko da gwamnati, su ce jininsa ya halatta. Oh, jininmu ne ya halatta, naku bai halatta ba ko? Eh, jininmu ne ya halatta, amma naku bai halatta ba ko? An sake turo guda biyu ko? Wallahi na ce guda biyar, wallahi muka dinga turo muku tabar gazan mutanen nan sai gari ya waye. Wallahi muka ce mu turo muku, bari ku dan ji waɗannan din. Wannan yana da nauyi, yana da nauyi. Wannan yana da nauyi buɗin su.
Da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya karantar da ni ne karku abin nan cewa gindin wata bishiya mai kama da alilliba yana da rawani da riga irin ta Sudan, tun daga alhamdulillahi rabbil alamin har zuwa min jinnati wan nas yana faɗa ina faɗa wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis.
Kun san me wannan magana? Yusuf Ali ya ce manzo Allah shi ya karantar da shi a gindin wata bishiya ta alallaba da rawaninsa da komai, kan tun daga Fatiha zuwa Nasi manzo Allah ne ya karantar da shi, kuma a Kano yake, kuma yi wannan magana, kuma kun ji shi ya ce manzo Allah ne ya karantar da shi a gindin wata bishiya a Kano. Mutanen nan, mutanen nan, mutanen nan, mutanen nan. Yanzu akwai wulakancin da bayan manzo Allah ya rasu a ce a wannan zamani a Kano ya zo ya karantar da kai, kuma ya karantar shi wai Fatiha zuwa Nasi. Wato kinan tun da bai karantar ba, saboda kai isanka da cikanka da batsewanka zai taso da kabarinsa bayan ya mutu ya zo Kano gindin alallaba, gindin wata bishiya zo ya karantar da kai ya tafi. Yusuf Ali kake wannan magana, kuma kana nan kana yawon ka Kano lafiya, ba a rufe masallacinsa ba, ba a rufe makarantarsa ba, ba hana shi wannan tabarga. Shi ne fa a shekarun baya ce yana rubuta wasiƙa ya kai ma Allah, Allah kuma ya masa reply, ya rubuto masa. Shi ya faɗa Yusuf Ali. Ka duba wannan wulakanci, ya ce kan rubuta wasiƙa ya aika ma Allah, Allah kuma ya karanta ya sake rubuto masa amsa. Gashi shi ba masa tsiye ba. Mutanen nan, mutanen nan. Abubuwan da yawa, abubuwan da yawa, na san kuma kun jijji. Mun sa wannan ne kawai don ya zama yankan hujja. Haka gwamnatoci ku sani, waɗannan mutane mayaudara ne, maha'inta ne, fitina suke so tara a ƙasar nan da sunan addini da kuma son sunan son manzon Allah, amma ba sa son manzon Allah, ba sa son sa, wulaƙanta shi ma suke yi da sunan son Allah, ba sa son Allah, wulaƙanta shi suke, mala'iku ma wulaƙanta suke, sabon maza kai su ba su rage komai ba, wallahi ba su bar Allah ba, ba su bar manzon Allah ba, ba su bar sahabbansa ba, ba su bar mala'iku ba, ba wanda suka bari, sai da suka rage masa kima da daraja da sunan so. Waliyansu ne a gabansu, waliyansu ne. To amma alhamdulillah mutane suna ganewa. Yanzu wani abin da ya faru duk mai hankali bai gane ba. Wani mai hankali ne zai ji wannan tabargazan kuma ya ce yana tare da su yanzu? Sai za wannan abin da suka buɗo alheri ne, ana gane su yanzu. Wallahi da sun san aikin da suka yi wa sunna, da sun san tabargazar da suka yi wa ɗariƙa, da ba su taso da wannan abun ba. Dan sun rusa ɗariƙa, sun kuma gina sunna a wannan kwanakin nan, kuma sharri suka yi, Allah ya juya abin menene ya zama alheri. Allah mun gode maka. Ku ci gaba da sharrin. Fakiduni jami'an wala summa la tanzuruni. Kar ku takaita, ku ci gaba da makirci. Idan mai hasada bai daina hasada ba, Allah ba dai daina ci gaba da ɗaukaka mai bawansa ba. Don ɗaukaka tana hannun wa? Allah, ba ta hannun kowa. In Allah ya ɗaukaka ka, ana muzuru, ana shako, ana shako, sai ka ɗaukaka. Yawwa, saboda haka Allah mun gode maka. Yawwa, mun gode maka. Malam Ya'u, na kana ta ɗaga hannu. Wa alaikumus salam. Me kake so ka faɗi, malam? Ci gaba, ci gaba. Duk wani mai hankali yanzu maganganun sannan dai sai watsar da su. Mutane ne a cikin kwanakin suka bar Tijjaniya. Ai na gaggaya musu mata da maza. Akwai wata sayyida ma tana so wata ta gana da ni na wakilta Malam Sagiru. Wallahi Malam Sagiru na wakilta ce yi magana da ita, ita ce ta gano inda aka sa gaba yanzu. Ita ce kan take faɗan tabargazar su ga Malam Sagiru. Ta yi mai magana ta dare, na ce a ga Malam Sagiru ya wakilce ni. Sayyida ce a Tijjaniyar taso. Saboda haka nan mu gode ma Allah, ana gane su kuma sharrin su ya jawo. Ko ba sharri suka yi ba ne, Allah ya canja sharri ya zama mai kenan alheri. Da Allah yin Tijjaniya ku ci gaba da sharri, kar ku takaita. Kar ku takaita, da ku ci gaba da yi. Yawwa, amma dai ana gane su. Yawwa, Allah ya sauwaka. Mala Yawo na ƙarshe. Da su ɗauki doka a hannunsu, za su ƙona masallaci, za su kashe, za su yanka. Wani mara kunya ɗin su taho, ai ba dai iya tahowa ba. A kaya ba.
Ai ma mutanen Kaduna ba sun aiko da sako ba, suka ce don Allah ya yi ƙoƙari ya fara aiwatar da wannan kafin baban tsohonsa ya gama tafsiri ya tawo ya ga me zai faru. Ga shari'a na da tafsirin bai aiwatar ba. Ai ƙarya yake yi, duk wani cika baki da Allah, wani wawan yaro ne ma fa da Allah, kun yale da Allah. Wani wawan yaro ne da Allah, bai ma san me yake ba ne. In ba dan kun ci a saka ma ni da ban saka ba ma da Allah, soko ne da Allah, bai san me yake yi ba. Saboda su ko ba mai hankali a cikinsu balle dan ja kunnensa ko ya ja kunnen suka bar shi. A kai da Allah wannan hauka yake. Ko hanyar Dutsen Tanshi aka ce ma ya zo dai zo ne, ya zo ya yi me? Ya zo ya yi me na me ne? Wai me kuda ma me balle romansa. Gaskiya ne. Wanda kamar na cika baki ne kawai, hayaniyar banza ce. Eh. Ina awa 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 malam ya rabi kaje wai malam ya ce wai in sun isa a sa rana a samu wani jeji a yi mubaraza ko a yi mubaraza. Da kun ga dattijo cikin magabin da yake faɗa, eh, a wata hayaniya suke yi. Eh, idan da cewa wai dan ka saba wa aqidan mutum ba za ka bar shi addini ba, to ai su ma da ba su yi ba. Tamam, mun san suna da yanci su yi abun su, mu ma mu yi na ba shikenan ba ne. Me na barazana? Eh, kun zazzagi malamanmu, mun ji ku, mun ƙyale ku, kun ci mutuncinsu. Akwai yanzu Shatima din yake cewa Ibn Taymiyya, yake ce Ibn Taymiyya kafiri ne, shedan ne, dujala, duk ya faɗa, duk mun ji shi. Ko ba bai faɗa ba? Mun masa barazana? A'a. Muhammadu Abdullah wani zagi ne ba su masa, mun musu barazana ba musu ba. Ta amma su da ke ba su da hankali kuma ba su da kunya, su ne suke barazana. To wa za ku yi barazana? Na gaya muku na ce lokacin da Boko Haram ta zo, shehin Surasar Jarima magana bai taɓa yi ba, saboda yana tsoron za su je su kashe shi. Magana yana tsoron za su kashe shi, bai taɓa magana ba. Ni kada ya kaban nake magana. Kuma ku ne za ku zo kuma na barazana? Ku ne kuma na barazana? Boko Haram ba mu ji tsoronta wata mana barazana ba. Wani ɗan Tijjaniya wanda ya ce jihadinsa shine Allah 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 kewaye kyalle, kuma kai da ka zo gaya su waje jihadin su a wurin su ne kewaye kyalle, ana Allah Allah Allah, kuma kai da ka mana barazana da kyalle ne zaka yaƙe mu? Ka tambaya a duniyar musulunci yanzu su waye suke ɗaukar makami ake fada, su wane ne? Yan Tijjaniya ne? Yan Tijjaniya ne? Wallahi ba ku da hankali, za ku tsokano abin da zai fi ƙarfinku. In kuna da hankali, lakum dinukum waliya din kawai, ku yi naku mu yi namu, amma wallahi ku daina mana barazana. Mu ba muku barazana kar ku yi mana, ba muku barazana kar ku yi mana. Yawa, amma wallahi ba za ku ba mu tsoro ba. Ai na gaya muku na ce duk Najeriya inda Boko Haram suka fara kawo hari nan masallaci ne, kowa ya sani. Sun kawo muku? Sun kawo muku? Saboda ko magana kan su ku bai iya yi ba ma, yana tsoro. Kuma yanzu muna kuma na barazana. Sai za su ke ce ma wai mu ma Boko Haram ne, ko ba suke faɗa ba ne?
Haka suke faɗa.
Ko ce su ce mu na Boko Haram ne. Oh, to idan mu Boko Haram ne, to ai mun hana ku magana kenan. Ko ba gane kai kun warware kanku. Allah ya sauwaka. A ina ganin kusan wali hadal qadari kifaya. Ina ga malam yau ka gama? Eh, to. Wa alaikumus salam. Amin ya Allah. Eh. Eh, kai kuma na shiru mana bakin wanda ka bar yara na da Allah. Eh, ci gaba. Eh.
Ni abin da na fahimta malam, ka san shugabannin malam ba su san addini ba.
Eh.
Ba su san wasali a sama ba, ba su san wasali a ƙasa ba, da za su san shirka ko kuma tauhidi.
Eh. Eh.
To abin da yasa suke irin wannan malam, idan suka tashi su ƴan ɗari su same su.
Eh.
Sai su ce kowa an yadda ya addini sai yadda yake buƙata.
Eh.
Amma ku masu da'awar sunna.
Eh.
Sai ku dinga taɓa addini, saboda haka za ku tada hankali a rufe muku baki.
Okay.
Malam, irin wani abu da suke yi, inda muna da gwamnati a Afirka ko a Najeriya, wallahi malam ba wai tsira musu ba, wallahi yanke kawunan sai kamata a dinga yi.
Eh. Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. To amma kamar da ka faɗa, shugabanni na gwamnati ko 'yan siyasa yawancinsu ba san me yake gudana ba, wannan haka ne. Sukan je ƙarƙashin su, kasan suna musu addu'a, suna musu bokanci, suna musu tsafi.
Ka san dama duk aikin 'yan ɗariƙu ne wannan, bokanci, tsafi da sunan addu'a. To da wannan suke mamaye gwamnatoci. To idan suka mamaye, sai suna tusa musu mummunan ra'ayi a kanmu, ce kun ga waɗannan suna taɓa shehunanmu, suna kaza, suna kaza, ya kamata a hana su. Alhali maganar shehunan su nan gashi a littafi a kasuwa kun sayar, kuma ba za mu zo mu karanta mu faɗa ba. In ba ku son a taɓa ku, duk littafan ku da yake kasuwa ku ɗebe su, ku ƙona su ko ku ɓoye su. Ai ɗan anti ma ya faɗa, ya ce wannan littafai namu yanzu yana hannun 'yan Izala, yana hannun suwa ne, ba ya faɗa ba? Ya ce da ku mu ma kun ɓoye mana, yanzu waɗanda su karanta su cutu, mu da kun bar mun karanta sai mu amfana. Ko ba kai faɗa ba ne? So alhamdulillahi, yanzu cin su 'yan siyasa ma ko waɗanda da yawa sun gane, ba sa jin maganganunsu, suna fahimta. Akwai 'yan siyasa da gaskiya waɗanda ba su yarda da tsafi ba, ba su yarda da bokanci ba. Yawwa, haram.
Haram.
So kaga tun da shike haram ne, kaga alhamdulillah. Na'am, alaikum salam. Kalubale akan waɗannan abubuwa da aka saka, sun ɓaci Allah, sun ɓaci manzon Allah, sun ɓaci mala'iku. Su kawo na malami sunna ko ƙwaya ɗaya da ya irin wannan maganganu nasu. Malamin sunna ɗaya tak ɗin dai bana sunna ne da aka san shi ko a Najeriya ko a Ghana ko Niger ko Chad, kai duk duniya. Muna son ku kawo mana mu ma bidiyo ɗaya ku zo ku saka mana. Ba fa kame kame ba, ba sharri ba, ba yankewa ba, ba lankwasawa ba, muraran yadda gashi nan muka sana ku suke magana, suke maganganu na kafurci da shirka da zindiƙanci. Ku kawo mana ɗaya ba ɗaya muke nema kawai, ɗaya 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 kawai. To in ba ku kawo ko ɗaya ba, kun tabbata maƙaryata kuma maha'inta. Abinda kuke gaya mana ƙarya ne, sharri ne, yarfe ne. Mu ba ma zagin manzon Allah, ba ma cin mutuncinsa, ba ma zagin Allah, ba ma kaskantar da shi, ba ma zagin mala'iku, ba ma kaskantar da shi. A'a, ba ma ko ɗaya. Sharri ne da kasafi irin naku. Wato waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a.
تكفرون كما كفروا فتكونون سواء.
Waɗannan maganganu da kuke na kafurci, kuna son mu ma a ji a bakinmu don mu zama daidai. Ko ba gane ba ne? Kamar yadda aka hukunta Abdul Jabbar, to mu ma a hukunta mu. To ba za ku ga wannan ba insha Allah, ba za ku ga wannan ba, ba za ku gani ba, ba za ku gani ba. Yawa, mu ba Abdul Jabbar ba ne, mu ba ma zagin sahabbai, ba ma zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun gane? Yawa, alaikum salam. Amin ya Allah, amin. Eh, Bulama, eh, ya yi karatu, karatu zai sa mutane suka banci abin da ke katu, ya yi katu, katu, eh. Eh. A na ga wannan kato ɗin yana nuna cewa wani ne ya shiga halin kaka na kai a kato ɗin nasa fa, ga bindiga an saka masa, amma da ya tashi daga hannu, wa ya roƙa? Allah. Ba banzon Allah ba, ba Ibrahim Inyass ba, ba Shehu Tijjani ba. To wannan yake nuna cewa in ka shiga musiba kowace iri ne, ka kira Allah shi kadai. Wannan ita ce aqidar mu. Amma su kuma wa suke ce a kira? Shehu, Shehu. Allah sauka wannan aqida, mu ba aqidar mu ba ne. Na'am. Eh, letan da aka kawo na muƙabala. Wane? Ibrahim Musa, eh. Okay, Yasin ko Ibrahim Musa Yasin, eh. A dan hakika ne? A'udhu billahi. Kun ji wanda ya sa hannu a letan da aka kawo na Ibrahim Yasin wa dan hakika ne? To ni ba mu sani ba. Yawwa. Al'ana hasasal haqqu. Allah ka tabbata dan hakika ne? Inna lillahi. Eh? Yaron sama abokinka ne, to kun ji. Da mu an ce dan Shi'a ne. Ah, kaga 'yan Shi'a wannan matsalan, kasan suna tare da 'yan Tijaniya? Suna tare da su. Dama aqidar su ne. Tunda 'yan Shi'a su ma suna neman taimakon a'imma. To idan aka ce ba a neman taimakon manzo Allah idan an shiga musiba, kaga an rusa taimakon a'imma kenan. Saboda haka nan da 'yan Shi'a da 'yan Tijaniya bakin su ɗaya. Ah, su ma sun mai da raddi, su 'yan Shi'a sun ma mayar, na gama ganganun su, sun mayar. Yawwa, sun mayar, bakin su ɗaya. Yawwa, bakin su ɗaya.
Yawwa. Oh, wato yana kare aƙidarsa ne ko? To in muƙabala ne, me yasa su zo nan ma a yi mana? Ai na ce a zo a yi muƙabala, ba sai gwamnati ma ta shigo ba. Ba duka ba zagi, su zo mana. Su kawo mana aya ɗaya ko hadisi ɗaya da ya ce in ka shiga musiba ka nemi ka kira manzon Allah. Ai yanzu muna bin su bashi. Akwai wanda ya kawo? Wala duk ƙasar nan ba wanda ya kawo har yanzu. Har yanzu ba wanda ya kawo. Yawwa. Wani mahaukaci daga Kano, ka ji ayan da ya karanta? Kai, wata ɗan ɗariƙa ɗin gegge ne. Wai sunan sa wai Maɗatai Ɗaci. Maɗatai Ɗaci. Wai sai yake cewa wai ai Allah ya ce Allahu waliyul ladina amanu. A ba wannan ba. Innama waliyukum Allahu wa rasuluhu wal ladina amanu alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakata. Karanta mana ayan, bari ku ji, bari ku ji.
إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون.
Kun san wannan aya da 'yan ɗariƙa da 'yan Shi'a sai suka yayyana ta, kowa ya ɗebi nasa a cikinta. 'Yan Shi'a suka ɗebi nasu, 'yan Sufa suka ɗebi nasu. Innama waliyukumullahu wa rasuluhu, ya ce ai ma'anan waliyi shine annasir, mai taimako. To kai da kake cewa manzo Allah baya taimako, gashi Allah ya ce Allah shine mai taimakon ku, manzon Allah shine mai taimako, sai ya tsaya a nan. To amma me yasa bai ce wallazina amanu ba? A sai ya karisa. Kenan ma shi ma wanda suka yi mu'minai kenan ma su ma musiba ta samu ka kira su ko za su taimaka maka ko? Kaga wannan fassara ƙarya ce, ba haka aya take nufi ba. Ma'anan waliyi a nan me ake nufi? So wanda ya kamata ku so, Allah da manzonsa da ƴan uwanku muminai, ko ba haka ba ne? Innama waliyukum Allah, abun son ku Allah wa rasuluhu da manzonsa, wallazina amanu suka yi imani. To amma wancan mulhidin sai ya fassara cewa to ai wali shine manzonsa mai taimako, Nasir. Da haka kenan Allah ne mai taimakon ku, manzo Allah ma mai taimakon ku. Da ya ga dai fada rami bai kawo wallazina amanu ba. To in ya kawo wallazina amanu, to kenan ka kai ma ya mu duka roƙonka, kai ma mai taimako ne kenan ko? To duk haukansa da gabancinsa ya san wannan ba zai shiga ba, sai ya tsaya akan menene? Wa rasuluhu. Maɗatai an ganka kuma ya nuna kai jahili ne. Jahili ne, Allah ya sauwaka. So waɗannan abubuwa ana gane su, Allah ana ganewa. Akwai wani mai abin da lokaci fa yayi.
Ba karanta ayoyin tauhidi ba.
Karanta mana su mu rufe da su. Ƙayoyin tauhidi da su da mu rufe.
إياك نعبد وإياك نستعين. إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم.
Kaga wani yaro ma ya haddace.
ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض. أإله مع الله؟
La, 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 la.
أإله مع الله؟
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 La, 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 la.
قليلا ما تذكرون.
Alhamdulillah.
قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله.
Jayyid.
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
عباد فادعوهم.
Jazita khairan. Ai waɗannan ayoyi suka dukkan baci fassarar su. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kaɗai muke bautatawa kuma kai kaɗai muke neman taimako. In mun shiga musiba ba ma roƙon kowa sai Allah. In mun tashi neman biyan buƙata a wurin wa muke nema? Allah. Wannan ita ce aqidar mu, ita muke so mu mutu haɗu da Allah da ita. Ba kwane-kwane, an gane, ba zigza, a fili take. Wanda zai yaƙe mu yaƙe mu a kanta. Yawwa, ƴan uwa musulmi, muna godiya ma Allah madaukakin sarki da ya kawo mu wannan ƙarshen tafsirinmu a wannan rana, wadda muna ganin insha Allahu sai bayan Ramadana kuma. A sharurruka da aka yi mana Allah ya kare mu, muna ƙara gode masa, don ba wanda ya kare mu sai Allah. Duk wanda yake ganin yayi wani abu to Allah ne ma ya sa shi yayi. An gane, alaihi tawakkalna, ga Allah muka dogara. Abinda muka yi na kuskure muna roƙon Allah ya gafarta mana, ba mu yi da nufi ba. Abinda muka faɗa daidai kuma Allah ya ba mu lada, ya ba mu ikon aiki da shi. Yadda muka haɗu ana Allah haɗa mu gidan aljanna. Wanda yake da wata damuwa ko bashi ko rashin lafiya da dai sauran damuwoyi na duniya, Allah ya yi mana gabaki ɗaya. Allah ya rufa mana asiri. Duk wanda ya ɗebo wani sharri a kanmu Allah mayar masa. Mu ba ma ƙulla ma kowa sharri, wanda ya ƙulla mana Allah mayar masa a kansa. Allah ka biya mana bukatunmu duniya da lahira. Allah bukatunmu na alheri Allah ka biya mana. Allah ka yaye mana dukkan wata musiba da ta fili da ta ɓoye, da ƙarama da babba. Allah ka azurta mu, Allah ka ba mu aljanna, Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Sai.